Gaskiya ni kaina na yi nadaman biyo ki da na yi, don na tabbata da yanzu muka koma gida dole sai Umma ta tambaye mu dalilin da ɗaya wannan da muka yi.
Lallai na shiga uku, domin tsarin ƙungiyar nan duk wanda ya ƙoƙarin bankaɗa sirri ko ya ƙoƙarin saɓawa akan duk abin da aka umarta ko ya ƙoƙarin fita, to lallai kuwa za a illata rayuwansa. Kuma wallahi ba za su ƙyale shi ba sai sun raba shi da duniya, ba su da imani. Wallahi ina son Kadimilla kuma ba zan iya rabuwa da ita ba.
To ina ganin kawai zamanin ka abin da ya fi abin da muke so mu musu ne.
Lalle oga ka iya zaɓi. Faɗa naka, cikawa namu, yadda kake so haka za a yi.
Kai banda jaraba ka katara mana, bayan ka san ban isa yin ƙarar da shi ba, kai ma ba ya ka badalta daga baya ba. Kai?
Kamar ya mu fanshi kanmu.
Ke, abin da shi yake nufi yana nufin zai keɓe ne tare da ku. Ku ba ki gane zancen ne.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku ɓata mana budurcinmu. Wallahi shi kaɗai ne a gare mu.
Ai da ba Allah ne turo. Ana ba sai yau.
Dan Allah bawan Allah. Ka ji tsoron Allah.
Ke! Kar ki kuskura ki ƙara faɗan abin da yake cikin bakinki. Kawai kuna cin darajar ku mata ne. Amma idan kika sake kika ƙara furta abin da yake bakinki ko, to ina ganin kawai zamanin ka abin da ya fi abin da muke so mu musu ne.
Lalle oga ka iya zaɓi. Faɗa naka, cikawa namu, yadda kake so haka za a yi.
Kai banda jaraba ka katara mana, bayan ka san ban isa yin ƙarar da shi ba.
Ki riƙe ni da kyau kuma ki shirya gudu.
Na shirya.
Kai ma ba ya ka badalta daga baya ba. Kai?
Gaskiya na aikata babban kuskure. Kai, gashi ma ko kitson ni ba a yi mun ba. Gashi mun karya dokan aiken momi.
Gaskiya ni kaina na yi nadaman biyo ki da na yi, don na tabbata da yanzu muka koma gida dole sai Umma ta tambaye mu dalilin da ɗaya wannan da muka yi.
Gashi ni ba a yi min kitson ba, da na sani kai ka fara yin gaba ka anso saƙon.
Ki bari kawai, laifi dai mun riga mun yi.
Wallahi babban mako gashi yau daɗi yana gida yau Weekend.
Gashi muna da nisa da cikin gari, kawai kin kwaso bikin kamun bayan gari saboda wani dalili naki daban.
Kai haƙuri, na san ni mai laifi ne, duk abin da zaka faɗa ma na amsa.
To yanzu kawai mu tafi mu ƙoƙari mu samu abin hawa don mu koma gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru naga kike wani inna lillahi? Me ke faruwa?
Cikar burina, cikar burina.
Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da mu.
Sai ki rufe mana baki, dole sai kin ba mu haɗin kai, kin ba mu abin.
Ki dalla rufe wa mutane baki. In ba ka ban na zo gurin sai na faffasa miki baki wallahi.
Faɗa mata dai, kuma dole mu samu abin da muke so.
Kar ki manta ni 'yar uwarki ce mace. Bai kamata ki zama sanadiyar lalacewar rayuwata ba.
Dalla ki ma mutane shiru. Ni ce uwarki, ki je can ki nema ƴar uwarki, ni ba ƴar uwarki ba ce.
Ai mu dama mu ce ke ƴar uwanmu ba ne, kawai dai muna neman alfarma ne, ku taimaka mana, kar ku yi mana komai.
Kai lusarin namiji, shiru da bakinka da. Ba za a yi muku alfarma ba. An ƙi a haƙura. Ba za a yi muku alfarma. Ah! Wayo Allah ido na wayo. Wayo ido na. Wayo ido na. Wayo ido na.
Ya aka yi? Ke me faru? Me faru da shi?
Oga, wasu kuyangu ne suka watsa mana ƙasa.
Ki buɗe ki kin magana na tambaye ki kina ga mun wani waye. Su waye su?
Wasu ne.
Su waye?
Wasu ne.
Su waye su? Hey. Su waye waye?
Wallahi oga ban san su ba.
Kai, ƙasa kika watsa musu fa.
Da ban watsa musu ƙasan nan ba, ba da wani mafita a wurinsu.
Amma kina ganin hakan ba zai sa su kasa mantawa da ke da abin da kika yi musu ba?
Magananka kamar kana so ka nuna min za mu sake haɗuwa da su kenan?
Haka ne, ina nufin za su ƙullu da ke fa.
Sun daɗe ba su ƙullu da ni ba. Ka duba fa ka ga wurin da muke. Me zai ƙara dawo da ni wurin nan?
Dalilin da ya kawo ki yanzu shi zai ƙara dawo da ke.
In dai ko shi ne ba zai ƙara haɗa mu ba.
Me yasa kika ce haka?
Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru insha Allah.
Ni gaskiya a nan wurin ma ban yarda da shi ba, don haka kawai ki zo mu tafi.
Kamar ni a ce ina tare da ku wata tawatsan ƙasa a idona. Wannan ba uzuri ba ne, wallahi ba zan lamunci wannan.
Haba Gizago, lokacin da wannan yarinyar ta yi ma wannan abun gaba ɗaya mu ɗin nan ba ma gurin, ko ba haka ba ne?
Ƙware kuwa.
To ta ya za a yi mu gane ta?
Amma dai za kana wajen ai.
Haka yake, ni kaɗai ne zan iya faɗin fuskarta, domin da ni abin ya faru, kuma da dukkan alamu cikar ba 'yan nan area ba ce.
Don haka ne hanya ɗaya ce kawai za a iya gane.
Wace hanya ce wannan?
Shine a nemo mai zane ya zana ta.
Mai zane?
Ƙware kuwa.
To ke za ki iya faɗa siffofinta?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi kika ba da matsala sai na kashe ki. Lallai a nemo mai zane. Zana ta a zo man da ita.
An gama mai gida.
Ke, barin gaya miki. Idan aka kira wannan mai zanen, ke kin tabbatar da cewa lallai ilalla za ki iya faɗin siffanta a zana?
Ƙwarai kuwa.
Ki fa sani fa, kin ga dai ran mai gida ya ɓaci. Kuma kin sani idan har ba a yi zanen da kyau ba, aka samu matsala, duk wannan matsalar mai gida fa akan ki je wabi.
Haka ne.
Kin sani ko? Shi kenan.
Na rantse da Allah. Da ran mai gida ya ɓaci, wallahi gara duk abin da za a yi a yi. Bari ku ji, wallahi mutum in ya taɓa mai gida ido na idon shi, sai na haɗa shi ido biyu da Azra'ilu.
Ni na fita.
Wacce na ce ku nemo min ba ita kuwa kayan labarin ta ba. Wannan ba na son jin wani information nata. Ba ita nake son gani ba.
Gaskiya oga, na ga alama wannan cikar ba za ta samu ba. Kawai mu fita daga harkarta.
Ke, rufe min bakinki. Tun da nake Ban taɓa sa wani abu a gaba ban cimma burina ba. Don haka ne ma yanzu na ƙudiri niyya duk inda take da kaina zan zo da ita.
Ka ga mai gida, da gaske tun da muke mu ba mu san yafiya ba. Saboda haka wannan yaran ai bai kamata ma kana ta da hankalinka a kansu ba. Kar ka manta da cewa fa duk farautar mu ba mu taɓa bi muna farautar irin wa'annan karnukan matayen ba. Amma yanzu hankalinka duk ya koma kan mata. To babu komai, iya wuya iya rintsi ruwa zafi za mu kawo maka wayannan matan duk inda suke. Kawai ka je kwanta kai bacci.
Saboda ita ma yanzu zan fara neman dabbobi da aljanu da makafi iri-iri kuma fito min da hotonta. Dan yanzu ni ta fara bace min a idona.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba.
Me likita ya gaya muku bancin gwaje-gwajen da ya mu mama? Allah sa ba ciwon da muke tunani ba ne ko?
Ba na ce ba, don shi ne ya ce don Allah mu ɗan bashi lokaci.
Kai, Allah ba mahaifiyarmu lafiya.
To amin dai ya Allah.
Wa yake kiranka?
Yaya Asan ne.
Yaya Asad kuma?
Sai yanzu ya samu kansa kenan da har ya ga kiranka ya biyo?
Anti, dan Allah dan Annabi mu masa uzuri. Wataƙila wani abu ne mai mahimmanci ya riƙe shi.
To fa, Mujahid ka ga Rumaisa ta fara wa'azi. Malama Rumaisa, sannu fa, yaushe ke fara wa'azi?
Ni ma abin da na gani kenan.
Kawai daga faɗin gaskiya shi kenan?
Shi ne ya sake kiran ki na sani.
Shi ne, kai da ka san komai?
Ɗauki mujimi zai faɗa maki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sun da hutawa, anti.
Yawwa Faiza. Kin fito?
Eh, daman na ce bari na zo na taya ki hira.
Ki taya ni hira? Ko kuwa ki hana ni karatu?
A in har zan takura miki na koma falo.
Ko ɗaya. Kawai dai na sanar da ke ne abin da ke cikin raina kuma abin da fito da ni. Ina Ahmad yake?
Ahmad yana ɗakinsa. Yau anti, ɗazu na zo na tadda kuna wani labari akan wani sabon sarƙa. Kuma na zo a daidai gaɓar labarin ya ƙare. Ina son jin cikakken bayani.
To, uwar son jin labarai. Dama kyauta ce daga Azad. Sai kuma kike so ki ji yanzu?
Kin yi min bayanin a dunƙule bayan da ya kamata in ji ba. Ko dai
Ko dai baki kai ki ji cikakken bayanin ba ko? To, na san abin da zaki tambaya kenan. To amsar haka take, baki kai ba. Amma in kina son ki ji ko ki san cewa kin kai ki ji, to ki je ki samu su Umma da Daɗi za su iya gaya miki. Za ki tashi ki bani waje saboda kin ga ina karatu ne. Kuma na san wannan dama shine dalilin zuwan ki, to kin ji amsar. Kin ji ko?
Haba yaya, yanzu fi sabilillahi da a ce Umma rasuwa za ta yi shikenan har za ta rasu ba tare da ka zo gurinta ba?
Wai me ke faruwa ne da mahaifiyarmu tun ɗazun kun gagara sanar da ni?
Yaya, ana tunanin abu ɗaya ko biyu ne. Idan dai abu ɗaya fa ya faru gaskiya mun shiga uku, saboda likita na ji yana cewa. A'a, yayi me yasa ba za ki faɗa mishi ba? Na ga sai wani kumbura kumbura ke.
Ku yi haƙuri.
Ni wallahi gaba ɗaya haushin shi ma nake ji. Kaga, mu dai muna tunanin Allah ya sa kar ciwon ta ne ya tashi, domin rabon ciwon Umma da ya tashi tun Rumaisa tana ƙarama.
Amin. Yanzu me likita ke buƙata bayan gwaje-gwajen?
Tun safe suke gwaje-gwajen su har yanzu ba su faɗa ba.
A'a, ina kuma za ka je?
Zan je in duba likita ne.
Yanzu ya fita, ban tunanin yana ciki don gaba na biya wuce.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka Samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba.
Ai tun jiya muka sallame ta. Ina jin saƙon na ta ne da ta tura miki bai iso da wuri ba. Amma na tabbata da ta tura miki.
Wallahi da shike lokacin da tura min saƙon ta tura min da safe ne. Ni ko ina tana da wani sabuwar gida ban ma duba ba da daddare. Wallahi shi yasa to amma tun da riga ta tafi shikenan. Zan ci Allah ba da lafiya. Faiza, mu je gida.
Ok, to babu damuwa.
Duk da haka za mu yi ziyara saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutumin da yake so ya ƙara ƙarfin imani to ya kasance mai ziyarar makabartu da dukkan marasa lafiya da duk abin da ya kamata.
Allahu akbar. Allah ne gaskiya. Ubangiji Allah ya ganar da mu. Gaskiya ko da yaushe kuna burge ni saboda yadda kuke gudanar da rayuwarku, musamman ma a yadda kuke 'yan mata masu lokaci. Kamata ya a ce a yanzu haka kuna can kuna wata shagala ta rayuwa, amma sai kuna abubuwa kamar ba 'yan matan wannan zamanin ba. Saboda a wannan zamanin da muke, a duk lokacin da mace ta ga ta kai wani matsayi ta zama cikakkiyar mace, za ta aro wasu halayya na banza da wofi za ta ɗora a kanta ko da ba nata ba ne. Balantana kuma 'yan mata kyawawa kamar ku. Amma ga shi kuna da tsoron Allah da tawakkali, ku babu ruwanku. Wallahi tun ba yau ba kun shiga raina kuma rayuwarku tana burge ni, babu ruwanku da kowa.
Gaskiya kana da barkwanci.
Gaskiya na faɗa, amma idan babu damuwa dan Allah Kadmulla mai sunan ɗiyar ma'aiki, ki mun sadaka mana.
Kamar yaya ne maka sadaka? Ban gane ba.
Kamar yadda na faɗa miki, ki mun sadaka ko na fi ƙarfin cin sadaka ne?
A'a, ni na isa na faɗa maka haka?
Ina ce za ki faɗa ne, saboda kin san duk duniya mutum ɗaya ne ya fi ƙarfin cin sadaka. Saboda ko da wanda ya fi kowa arziki ko kuma mulki ko wadata ya kamata a bashi sadaka ya ansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda ya wuce cin sadaka, amma bayan shi duka mu mabukata ne. Saboda ita sadaka datti ne a cikin dukiyarka, a duk lokacin da ka yi ta kamar kana fidda wani datti ne daga cikin wadatar da Allah ya ma. Kin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda ba shi da datti, amma dukkan mu masu datti ne.
Gaskiya ne, lalle ka rabauta. Saboda gashi nan kai ma kana tunatar da mu. Allah ya saka da alkhairi.
Ashe an haɗu an dace kenan.
Ai kuwa dai kan.
Na ce to wani irin sadaka da kake so in baka?
Yauwa an zo wajen. Tun lokacin da na fara ganin ku a asibitin nan, na ji ƙawarki tana burge ni. Kuma burgewa ba wai irin ta soyayya haka nan ba kawai, soyayya ta aure wanda za mu kasance tare da ita. To fata na dai Allah ya sa na samu shiga. Idan kika mun hakan shine sadakan da nake buƙata daga gare ki.
Zuciyata na bugu in na
To, an cikin ji bukatansa gare mu.
Ko dare ne ai da rana na ganki.
Ni ko ai na ji, saboda a duniyan nan ba ƙaramin gudunmawa kuke ba mu al'umma ba wurin kiyaye lafiya da abubuwa dai sai dai ba abin da za a ci ko Allah dai ya taimaka mana baki ɗaya. Kuna samun lada musamman ma ku likitoci da kuke ƙwato rayuka daga cikin halaka, saboda duk wanda yake addini sai da lafiya yake samu ya gabatar da ita. Hakanan kuma ko da karatun Alƙur'ani ne sai da lafiya ake yin sa. Haka kuma duk wani mai yin sallah sai da lafiya yake samu yayi. Komai na rayuwar duniyan nan komai sai da lafiya ake samu aikata shi. Sannan kuma gashi kai kana da babbar sana'a kuma tsarkakakkiya. Tunda da har ka kasance ka yarda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata ƴa mace a duniyan nan wacce za ta ƙi ka. Insha Allah.
Gaskiya ina godiya musamman ma na wannan sadaka da kuka yi min.
Wataƙila ni ma yanzu a saka zamantakewa ta da kai in zama likita mai ceton rayuwar al'umma baki ɗaya. Ban ma tambaye ka wace ƙawatawa a ciki. Ok, Zainab?
Gaskiya ko ni na yadda ka cancanci a baka sadaka. Kuma an baka ita kanta sadakan ta samu masauki a yanda ya kamata. Amma sai dai akwai sauran lali.
Wannan lala kuma Faiza?
An yanke shawara ba tare da an ji ta ɓangaren ta ba. Shin tana da ra'ayi ko tana da wanda take so?
Ne ke tare da Zi. Kuma na san ta sosai kamar yadda ta sani. Don haka babu wanda take soyayya da shi. Kai, in ma akwai wanda take soyayya da shi to ka sa a ranka zuwanka ya shafi na kowa.
In dai haka ne kam, Kaga yanzu ne kake da ƙwarin gwiwan tunkaranta.
Sai dai matsala ɗaya. Gaskiya gidansu ba za su juri cewa kowane lokaci kana zuwa zance ba, saboda tsaurinsu. To amma gaskiya ni zan yi maraba ku dinga zuwa gidanmu.
To shikenan, ina godiya. Idan babu damuwa mu je in taka muku ko?
To shikenan, amma yanzu mu je ka nuna mana ɗakunan marasa lafiya mu ɗan dudduba su kafin sai mu wuce.
Ok, to ba matsala.
Cikar burina, cikar burina.
Hajiya, ga amanar gidan nan a hannunki. A ci gaba da kulawa da shi kamar inda kika saba ake kulawa da shi.
To tsakani da Allah, kai sanin kanka ne tunda aka yi alkawari da Asad akan wannan harka namu ya daɗe bai so ba, kuma babu wanda ya magana, amma fa hatta kai kamari oga fa yayi magana baka nan.
Don Allah.
Insha Allahu, baka da matsala. Zan ci gaba da kulawa da dukkanin abin da ya fito daga ɓangaren kamar yadda na saba.
To alhamdulillah.
Ku yi waya ka sa handsfree duk mu ji menene dalilin sa, yadda yan oga sai ku tambaye mu ya zama muna da hujjar da za mu iya.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.